Dan na sha in fita, in na tafi wuri, at the end of the day is either sai an ji an haɗa da irin ko da 'yan sanda an zo an fitar da ni a wurin, saboda crowd ɗin da nake gani sai zo ya kai ga 'yan uwana ma ba sa son wani anguwa ya haɗa ni da su. A sunana Wasila Ismail, an haife ni a garin Kaduna, na yi dukkanin karatuna daga a nan garin Kaduna, da aure da aiki, ni dai gaba ɗaya rayuwar tawa Kaduna ce. Na fara harkan fim tun a shekarar 1998, wato 1998 kenan, da wani fim ɗin Abdullahi Musa Mai Kano, Jinin Masoya. Eh to, fim ɗin Wasila gaskiya zan ce shi dai moɗa shi ne. Wata rana muna kamar location, ana na manta wani fim ake shooting a lokacin nan, sai suka zo da shi da Yakubu Lere, sai ya kira ni, sai yake ce ma Yakubu Lere, "Ka ganta nan wacce nake magana?" Sai Yakubu Lere ce, "Ai ta yi, dama yarinya suke nema da za su saka a wannan role ɗin haka, kamar Jamila da Jamilu ne sunan fim ɗin ya kamata ya zama." Sai na ce, "Ka ni dai da za a yi min wani abu da na ji daɗi." Yakubu Lere ce kamar ya ce da za a sa ma fim ɗin nan sunan Wasila, a cire min Jamilan nan. Sai ce to ai shi ma ya fi son sunan Wasilan, kawai gani ya kamar ko ba zan so ba. Sai na ce, "Me yasa? Ni ai zan fi son a sa min Wasila na, saboda sunan Wasila da Jamila sun yi kama. Yanzu idan aka saka min Jamila, sunana zai mutu." Don abin da ne reference da shi a lokacin was Saudatu, Hindatu Bashir sunanta, sunanta ya koma Saudatu, wanda har yanzu nan magana da muke da ku ana kiranta da Saudatu. Ga Hauwa Ali Dodo a lokacin na kirikiri ta koma Biba Problem. Wallahi ni dai zan ce gaskiya fim ɗin Wasila bai ja min suka ba, ya ja min ɗaukaka ne gaskiya. Amma dai moɗa kam shi ya sami matsala da fim ɗin Wasila, dan shi ne ake yawanci a tare shi a hanya, ce a wasu su ce sai sun mishi duka, dan a lokacin nan gani wasu suke kamar fim da gaske ne haka da sauransu. Gaskiya ni dai ban taɓa fuskantar wani matsala daga wurin mutane su ce na je na yi wani abu mara kyau ko irin haka da sauransu. So har ga Allah akwai alhairai da dama da na samu a dalilin fim ɗin Wasila, alhamdulillah. Eh to, a lokacin da na bar fim ne aure, har ga Allah na gaji ne da yanayin rayuwar da nake yi a lokacin, saboda rayuwa ce ta ba ka da ba ni da freedom ɗin kaina. Na ɗaya na gaya muka ba na iya fita da rana. In dai zan je anguwa sai dai in fita da daddare. Bikin 'yan uwa na ƙawaye duk ba nawa ba ne. Na zo ne in na ce zan je dole, to ni na san zan fuskanci mutane ne za su mun yawa, irin kowa na so ya ganka. Dan na sha in fita in je mistakenly in je anguwa, dan na kira shi da mistake. In na tafi wuri, at the end of the day is either sai an ji an haɗa da irin ko da 'yan sanda an zo an fitar da ni a wurin nan. Kawai na birkice musu a gida, na ce ni aure zan yi, aure kaza kaza kaza, na ce aure zan yi a lokacin nan. Kuma aure ya zo gare ni, na kuma yi aure. Har ga Allah da ne aure kuma na samu natsuwa da kwanciyar hankali, wanda gaskiya har ga Allah a lokacin bana ma wani tunani ko sha'awar wani komawa harkar fim ko wani abu. Kawai ni dai na aure domin aure ibada ne don Allah, kuma na yi shi a lokacin don ina son in yi, kuma na zauna lafiya a cikin gidana, har ma na hayayyafa har 'ya'ya 5. Ba wani abu ba ne ya sa ni na dawo harkar fim a lokacin nan gaskiya, complication ne na yanayin rayuwa, saboda yanzu a halin da ake ciki ni single mother of four ne, ina da yara huɗu a gabana wanda suna buƙatan assistance na karatu ma tukunna kaɗai. Idan ka bar shi wani abu ne mai zaman kanshi. Baya ga karatu akwai ciyarwa, Akwai tufatarwa, akwai kuma maganan muhalli wanda duka yara sai a wuyana ne ni kaɗai a matsayina na mahaifiyarsu. Harka ta canza, kamar mu a zamaninmu ai an gina mu da waƙa ne. A da idan za a yi aka yi casting ɗinmu a fim, za a ba mu waƙoƙi biyu, uku, huɗu ma har biyar wata sa'in. To za a ba mu waƙoƙi da za mu je mu koya mu zo saboda za mu yi waƙa a cikin fim ɗin. To amma fina-finai yanzu za a yi a gama, jarumi jaruma ba sa waƙa, sai dai waƙoƙi da mawaƙa yanzu suke yin abubuwan suke album ɗinsu haka da sauransu. Waƙa a fim kuma sa kuma ga kayan aiki gaskiya an sami canji sosai. Fitilan ma ba iri ɗaya ba ne da namu na da. Abubuwa canjin ya akwai canje-canje gaskiya. Akwai wani scene inda ƙawayena suka zo sai suke ce mun ni banza ce, na cika son mijina waye waye waye. To a wurin sai na ɗan yi kaman pranking ɗinsa haka, na yi kaman suman ƙarya. Na ce musu cikina na ce sai na yi suman ƙarya. To wannan yanda ma aka ɗauki wurin gaskiya an ɗan sha wahala lokacin nan. Ba wai ba zan ce an sha wahala ba, ya ɗan ɗau lokaci kuma akwai irin ɗan complication a cikin shi, do ya samu professional touch of Ishak Sidi Ishak a lokacin nan with the cameramen, they did a wonderful job a wurin nan.